Wasu mahara sun kashe jami'an tsaro aƙalla 15 a yankin Dosso da ke iyakar Nijar da Najeriya da Benin. 'Yan tawayen Abzinawan Mali sun saki sojojin gwamnati kusan 20 da suke tsare da su. Trump ya yi kakkausar suka ga matakin Kanada na ƙarawa kayayyakin Amurka haraji a matsayin martani. Wasu mutane ɗauke da makamai sun kai hari a jiya Juma'a kan wani wato sansanin jami'an tsaro a kudu maso yammacin Jamhuriyar Nijar, a kusa da iyakokin ƙasar da Najeriya da Jamhuriyar Benin, inda suka kashe jami'an tsaron jandarma 15, kamar yadda majiyoyi daga yankin suka shaidar. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito wani tsohon ma'aikacin ƙaramar hukuma da ke zaune a yankin da ya shaidar da cewa aikan an kai harin ne a garin Tesa da ke yankin Dosso, kuma maharan da ba a san ko su wane ne ba sun zo ne akan babura, wataƙila daga Najeriya mai maƙwabtaka. Wasu fayafayen bidiyo da mazauna garin suka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda motoci da sansanin da aka kai wa hari ke ci da wuta. Ko da yake majiyoyi sun ce an binne jami'an tsaron 15 da harin ya ritsa da rayukansu da yammacin Asabar a birnin Dosso. Amma har kawo yanzu hukumomin Nijar ba su fitar da sanarwa a hukumance kan wannan hari ba. A makon da ya gabata ma dai wasu majiyoyi daga yankin sun ce wani ƙazamin harin ta'addanci ya kashe fararen hula da dama, tare da tilasta wasu da dama barin gidajensu a Farai, wata ƙaramar hukuma da ke makwataka da Tesa inda aka kai wannan hari. 'Yan tawayen Abzinawan Mali sun saki sojojin gwamnati kusan 20 da suke tsare da su a ranar Lahadin nan, kamar yadda majiyoyin tsaro masu kusanci da gwamnatin mulkin sojin ƙasar suka tabbatar. Majiyoyin sun shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa wasu daga cikin sojojin da aka saki an kama su ne a kwanakin nan, yayin da wasu kuwa suka shafe fiye da shekaru 3 a tsare. Ƙungiyar 'yan tawayen Abzinawan Mali ta Front de Liberation de l'Azawad FLA mai neman a dare ƙasar gida biyu da ake dangantawa da tsare sojojin ta wallafa wani saƙo a shafinta na Facebook inda ta ce ta saki fursunonin yaƙi na rundunar sojin Mali, amma ba tare da ta yi wani ƙarin haske ba. Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da 'yan tawayen M23 masu samun goyon bayan Rwanda sun cimma matsaya kan amincewa da jadawalin shirin tsara wato sake jadawalin sake komawa kan teburin tattaunawar zaman lafiya. A cewar wata sanarwar haɗin gwiwa da aka fitar bayan wata ganawa da aka gudanar a birnin Bern na ƙasar Switzerland. Ganawar da aka gudanar a asirce daga ranar 17 zuwa 21 ga wannan wata na Ogusta ta samu halartar wakilan Amurka da Qatar da Switzerland da Hukumar Tarayyar Afirka da kuma Togo a matsayin masu shiga tsakani. Sanarwar da gwamnatin Switzerland ta fitar a yau Lahadi ta ce ɓangarorin biyu da suka rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a watan Disamban bara bisa shiga tsakanin Amurka sun tsara su wato sun sake jaddada aniyarsu ta ci gaba da tattaunawa domin cimma cikakkar yarjejeniyar zaman lafiya da kuma warware rikicin da suke gwabzawa ta hanyar aiwatar da tanade-tanaden yarjejeniyar Doha. Haka kuma sanarwar ta ce za a fara sa ido kan tabbacin yadda ake mutunta yarjejeniyar tsagaita wutar a ranar Litinin a birnin Muwembe da ke lardin Kivu ta Kudu a gabashin Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban Amurka Donald Trump ya fusata tare da caccakar Canada bayan da Firaministan ƙasar Mark Carney ya sanar da matakan ramuwar gayya kan ƙarin harajin kwastam da Washington ta yi wa ƙasarsa sakamakon gaza cimma matsaya a tattaunawar cinikayya a tsakanin ƙasashen biyu. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Truth Social a Lahadin nan, Trump ya zargi Canada da neman ci da gumin Amurka, sannan ya ƙara da cewa a tsawon lokaci mai nisa, Kanadar ta tsaurara harajin kwastam ga manoman Amurka, a don haka a yanzu wannan abu ya isa. A jiya Asabar ce dai Firaministan Kanada Mark Carney ya sanar da sabbin harajin kwastam da za a su fara aiki daga ranar 8 ga watan Satumba kan wasu kayayyakin Amurka, ciki har da farin ƙarfe da kuma kayayyaki dangin madara, domin ramawa kura aniyarta kan ƙarin harajin kashi 50 cikin 100 da Trump ya yi wa kayayyakin Kanadar da darajarsu ta kai biliyan 20. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa gudanar da zaɓe ana tsaka da yaƙi zai kasance babban haɗari ga ƙasarsa, Bayan wani tsohon ministan tsaronsa ya buƙaci da a sake duba hanyoyin shirya zaɓe, lamarin da ya tayar da ƙura. An bankaɗo wannan magana ce bayan takaddamar siyasa da ta kunno kai a Ukraine, wadda ta haddasa korar ministan tsaro Mikhailo Fedorov a tsakiyar watan Yuli da ya gabata. A ranar Talatar da ta gabata, Fedorov ya tayar da ƙura bayan ya wallafa wani bidiyo inda ya zargi gwamnati da aikata cin hanci da rashawa, tare da yin kira da a dawo da Ukraine kan tafarkin dimokuraɗiyya ta hanyar gudanar da zaɓe duk da mamayar da Rasha ke yi wa ƙasar. Wa'adin mulkin shugaba Zelensky dai ya ƙare ne tun a watan Mayun 2024, sai dai a ƙarƙashin dokar yaƙi wadda ke ci gaba da aiki tun bayan fara mamayar Rasha a watan Fabrairun 2022, ba za a iya gudanar da zaɓe a Ukraine ba. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, yanzu kuma sai mu je fagen shirye-shirye.
DW Amsoshin takardunku.
Masu sauraro, a cikin shirin muna tafa da tarihin fitaccen jarumin fina-finan nan na ƙasar India da yanzu hakan ke zama kwangiri ƙarfen jirgi a duniyar fina-finai na ƙasar India, wato Bollywood, cewa da Shah Rukh Khan. Hakan kuma idan kun kasance tare da mu za ku ji tarihin gwamnan Osun, Sanata Ademola Adeleke, har ma da alaƙar iyalan gidansa da mulki da yadda gaba gadi yake tiƙa rawa. Idan kun kasance tare da mu za ku ji ƙarin bayani kan waɗanne takardun kuɗi ne na duniya suka fi kowane takardun kuɗi daraja, waɗanne ne kuma suka fi rashin darajar da ko ka gansu a kan titi baka mangarin ɗauka. Sai ku kasance tare da ni Abdullahi Mamman Ahmadu da zan jagoranci wannan shiri na wannan mako.
Amsoshin ku zan rattaba jama'a takardun ku. Amsoshin ku zan rattaba jama'a takardun ku. Ya jama'a, ina kiran ku maza da mata, ku zo Jamus tana ba ku amsoshin takardun ku.
To madalla. Tambaya ta farko ta fito ne daga ɗimbin masu sauraron DW Hausa da ke buƙatar samun cikakken tarihi na zaɓaɓɓen gwamnan Osun Ademola Johnson Nuruddin Adeleke, wanda ya lashe zaɓe a baya-bayan na ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Accord Party. Shin me ke alaƙar Sanata Ademola ne da mulki? Kuma ya alaƙarsa take da mawaƙi Davido? Wai kuma da gaske ne tiƙa rawa gaba gaɗi a cikin jinin Sanata Ademola yake? To masu sauraro, domin samun ƙarin bayani da cikakkiyar amsa kan waɗannan tambayoyi, bari in ja bayan miƙa ku ga ɗaya daga cikin wakilan DW Hausa da ke yankin kudancin Najeriya, wato Muhammad Bello, wanda shi ma ya yi mana tankaɗe da rere don tsamo mana muhimman bayanai.
Ademola Adeleke, wanda ya sake lashe wa'adin mulki a matsayin gwamnan jihar Osun da ke kudu maso yammacin Najeriya, ɗan siyasa ne mai ban mamaki saboda asalinsa na iyali da al'adu. An haifi Adeleke mai shekaru 66 a Enugu, kuma ya fito daga sanannen dangin Adeleke na Ede a jihar Osun da ke kudu maso yammacin, ta ɓangaren mahaifinsa kenan. Amma mahaifiyarsa Nnena Esther Adeleke 'yar kabilar Ibo ce daga Akwete a jihar Abia ta yanzu. Hakan dai ya ba Adeleke asalin uba na Yarbawa da kuma asalin uwa na Ibo. Iyalinsa suna da zurfin tushe a siyasa. Marigayi ɗan uwansa Isiyaka Adeleke shine gwamna na farko na farar hula a jihar Osun ɗin, yayin da wani ɗan uwansa Adedeji Adeleke, wadda ɗan kasuwa ne kuma mahaifi ga fitaccen mawaƙin Afrobeat wato Davido, yake da dangantaka ta jini da shi. Ba da bayan dai siyasa, Adeleke ya fi shahara a ƙasa baki ɗaya saboda wani abu na musamman, wato rawarsa a bainar jama'a. Tarihi dai ya nuna cewa rawa ta kasance wani ɓangare na ɗabi'un Adeleke shekaru da dama, tun ma kafin kenan ya zama gwamna. Yadda yake yin rawa cikin kuzari a tarukan siyasa da bukukuwa ya sa an ba shi lakabi da gwamna mai rawa, wato The Dancing Governor a turance. Shi kansa Adeleke dai ya bayyana rawa a matsayin abin sha'awarsa, kuma ya ce ba ta hana shi gudanar da aikinsa na mulki a matsayinsa na gwamna. Ga yawancin Yarbawa, rawa ba wai nishaɗi ba ce, rawa na da zurfin ma'ana a cikin al'adunsu. Ana kuma amfani da rawa a bukukuwan gargajiya da na aure da suna da ma bukukuwan addini game da tarukan siyasa ko na al'umma. Rawa a tsukin Yarbawa na bayyana farin ciki da girmamawa da asali da haɗin kan al'umma. Daga dukkanin alamu dai, Adeleke ya mayar da wani abu da ya saba da al'adar sassa da dama na Najeriya, inda ya mai da rawa ta zama wata babbar alamar siyasa mai ƙarfi. Rawar Adeleke dai na sa ya bayyana a matsayin mutum mai sauƙin mu'amala gami da kuzari da kuma sa shi kusanci da talakawa, musamman matasa 'yan Najeriya. Dan uwansa Davido dai ya kuma ƙara wani sabon salo ga alamar siyasar dangin Adeleke, domin a matsayinsa na ɗaya daga cikin fitattun mawaƙan Afirka da aka fi sani a duniya a yanzu, Davido yana da tasiri mai yawa tsakankanin matasa, sannan kuma ya fito fili ya goyi bayan tafiyar siyasar kawun nasa Adeleke. Don haka dai, a tattare da gwamna mai rawa wato Adeleke akwai salsala mai ban mamaki na gadon siyasar Yarbawa da tushen Ibo na uwa da gogewarsa a duniya game da ƙarfi na dangin siyasa da kuma alaƙa da nishaɗi ta hanyar Davido. Labarin Adeleke dai ya wuce na gwamna mai rawa kawai, don haka labari ne na yadda iyali da al'ada da shahara da siyasa ke ƙara yin tasiri a Najeriyar mu ta yau. Adeleke dai ya shafe wani ɓangare na rayuwarsa da aikinsa a Amurka kafin dawowarsa Najeriya tare da shiga siyasar ƙasar, inda ya zama sanata mai wakiltar Osun ta Yamma a shekarar 2017. Haka kuma ya tsaya takarar gwamna a shekarar 2018 kafin daga bisani ya samu nasara a shekarar 2022. A zaɓen kujerar gwamna na baya-bayan nan da aka gudanar a jihar ta Osun, Adeleke ya samu ƙuri'u 511,067, yayin da Bola Oyebamiji na APC ya samu ƙuri'u 444,815, inda aka samu tazarar ƙuri'u har 66,000.
Muhammad Bello kenan, wakilin DW Hausa a yankin kudancin Najeriya. Yanzu kuma sai tambaya ta gaba.
Sunana Awali Bubakar Musa, wanda aka yi san da suna Masta India a nan birnin Yamai a jamhuriyar Nijar. Tambayar da ke ganin ita ce, ina buƙatar a bani tarihin shahararren jarumin nan na film ɗin India mai suna da Shah Rukh Khan.
To Malam Awali, idan na dace kana dab da akwatin rediyon ka, da kai da ɗimbin masu sauraro da ke bibiyar sashen Hausa na DW, na miƙa wannan tambaya taku ga Malam Lamin Khan, ɗaya daga cikin magoya bayan Shah Rukh Khan da ke jagorancin ƙungiyar masu shawa da bibiyar fina-finan Shah Rukh Khan, wato Shah Rukh Khan fans, a jihar Kano, tarayyar Najeriya.
Eh, shi Shah Rukh Khan, kamar yadda kowa sani, jarumi ne da aka haife shi 2 ga watan Nuwamba shekara ta 1965, wanda a yanzu za mu ce gab yake da ya cika shekara 61 kenan. Eh, jarumin da farko dai rayuwarsa, shi ɗan gidan Muhammad Tajid Khan ne, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmayar neman 'yancin ƙasa. Shi mahaifinsa, sunan mahaifiyarsa Fatima Latif, ita ma wacce tana ɗaya daga cikin ya ga wani major janar na ƙasar India.
To Lamina, wace shekara Shah Rukh Khan ya faso a duniyar fina-finan Indiya?
Ya shigo masana'antar Bollywood tun 1988, inda ya ɗan fara fina-finai haka na TV series. Bai samu ya dai fara fitowa daga fina-finan da ake haska su a sinima ba, sai lokacin da jaruma Hema Malini ta ɗan ga kwazonsa a wani ɗan fim da aka yi, Fauji, wanda ya ɗan fito a fim ne na soja kuma na gidan TV series, ta recommending ɗinsa cewa akan zai yi taka rawar gani. Da haɗin gwiwar Guddu da Noah suka ɗauko shi, suka ba shi fim ɗin ta Dil Aashna Hai. To ya fara wannan aikin fim Dil Aashna Hai, kafin sa e samu aikin fim ɗin Diwana, wanda Diwana shi ya zama introducing ɗinsa a tiyata ya fito. Kuma yana ƙoƙari, sai aka zo aka samu damar yin fim ɗin Dilwale Dulhania Le Jayenge. To tun daga fitar wannan fim ɗin sai Shah Rukh Khan ya zama lover boy a sinima, ya zama shi allan soyayyar ya koma kansa, mai tauraron soyayya ya koma kansa. Duk wani jarumi da yake fagen soyayya sai Shah Rukh Khan ya shafe shi. Sai zama a tarihin Indiya fina-finansa duk sanda ya saki fim to sai ya kafa tarihi ne a kasuwar duniya. A yanzu haka Shah Rukh Khan shine jarumin da a tarihin duniya ya fi kowane jarumi kuɗi. In dai jarumi ne kai kana fim, babu mai kuɗinsa a yanzu.
To Lamin, waɗanne irin ƙalubale za a ce shi jarumin Shah Rukh Khan ya fuskanta, musamman ma rikicinsa da abokinsa Salman Khan?
Jarumi Shah Rukh Khan ya sha ƙalubale a rayuwar masana'antar Bollywood, in kai duba da irin yadda ya samu matsala da abokinsa Salman Khan, wanda shine aboki mafi kusanci da shi. Sun fara samun matsala tun a shekara 2000.
Lokacin da aka je ɗan taron birthday ɗin Aishwarya Rai, Shah Rukh Khan ya mocking ɗin Salman Khan cewa yana ta son wata ba ta son sa, aka samu hautsi ne, suka ɗan yi faɗa daga baya sai abotar tasu ta ja baya, aka ɗan shirya. To bayan nan sai a shekara ta 2003, inda ana shirin fim ɗin Shah Rukh Khan Chalte Chalte, ya ɗauki jaruma Aishwarya Rai, ita ce jarumar fim ɗin. To kullum aka fita shooting, jarumi Salman Khan zai zo ya tare ta da hira ya hana su aiki, har dai Shah Rukh Khan ya gaji ya kori Salman Khan daga zuwan musu guri. Ita ma Aishwarya Rai ɗin ya kore ta daga fim ɗin, ya ce ya cire. Rigimar da ta daɗe ta zama babban labari a masana'antar Bollywood, kullum magana rigimar Shah Rukh Khan da Salman Khan ake, ta ƙici ta cinyewa dai, sai dai daga baya Allah cikin ikonsa suka samu suka shirya ta sanadiyar wani babban attajiri Baba Siddiqui da yake haɗa shan ruwa duk shekara na azumi.